Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Mu Tattauna. Shirin da gidan rediyo da TV na Salinga Online suke kawo muku. Wanda a yau ni Mariya Alhassan Adam na shirya kuma zan gabatar. A maudu'in mu na yau shine halayyar wasu mazaje. Abin da yake faruwa shine zaka cewa namiji zai iya kowace hidima a cikin gidansa, a ci mai kyau, a sha mai kyau, a sai wancan, a kawo wancan, amma kuɗin makarantar 'ya'ya kuma a nan ake daga, sai abin ya gagara. To a tare da ni akwai abokin aiki na.
Salisu Umar Salinga, malama barka dai.
Barka Malam Salisu, ka ji dai abin da na ce a shimfiɗar shirin.
To amma Salisun dai ba malam malama sai ku da su Maryam Umar. Kika ji Maryam take fashin baki.
Masha Allah.
Su ne malamai.
To me za ka ce?
Gaskiya akwai su sosai ma, muna da yawa.
Na'am. To kina hadda kai.
No, ai maza kika ce.
Ok to.
Eh, muna da yawa tsakani da Allah.
To na ɗauka ai kayi jam'i cikin waɗanda suke haka.
No, bana yi.
Ok.
Tsakani da Allah bana yi.
To.
Saboda daidai gwargwado iyayena sun sa ni a makaranta kuma na san mahimmancin karatu. Kuma na san mahimmancin makarantar, kuma ina ganin ribar makarantar. Duka guda biyu. Don mu tun muna yara aka samu a makarantar allo aka fara samu. Daga baya kuma zamani ya kai islamiyya suka fara yawa, sai muka yi switching zuwa islamiyya. Sannan kuma ni kafin a sani a boko ma makarantar allon na fara yi tsakani da Allah. Yawwa, kafin ma in shiga boko sai da na iya Fatiha, na iya daga Fatiha zuwa Alamtar Kaifa har ina jin sabbi ma kafin mu shiga boko.
Masha Allah.
Yawwa, so now muka san farlan alwala, muka san na sallah, duka wani abubuwan tun kafin a samu a boko muka iya shi. So kuma aka zo aka samu a boko din. So kin ga ni a tunanina sai in ga abu biyu ne. Ra'ayina ne wannan. Na farko ina ga kaman akwai rashin sanin fa'idar makarantar kowane ɓangare guda biyu. Na farko kenan. Idan abu ba shi da mahimmanci a gurinka, ba za maka kula shi ba, balantana ka yi sha'awan ka siye shi. Ma'ana saya shine ka cire kuɗi ka bayar 'ya'yanka su yi. A zahiri kai ne ya kamata ka ba su ilimin. To kila kai baka da lokacin, kuma baka da ilimin, baka da lokacin da zaka abin nan, ko kuma a'a karatun bai zurfi wanda zaka ba su ba, kuma ana buƙatan shahada, certificate kenan. To na shi yasa zamu ɗauki 'ya'yanmu mu tura su makaranta domin a je a karantar da su, a ba su wannan abu.
Gaskiya a daidai nan da kai wannan maganar sanin muhimmanci da rashin sanin muhimmanci. Haka ne, dan akwai wani da ake ban labarin shi. Aka ce wallahi ko kuɗin cefane ne ya gwammace a rasa kuɗin cefane amma ya ɗauki wannan kuɗin ya ba yara su je su biya kuɗin makaranta.
Ya san muhimmanci.
To kuma gaskiya ɗin, eh, tabbas ya san muhimmanci. To kuma kaga yanzu da yaran suka taso, to kuma ya huta. Dan gaskiya yana hutawa.
Alhamdulillah. Wa'insu kuma na biyu su ba su yi makarantan ba. Kin gane? So ba su damu da 'ya'yansu masu yi ba. Akwai anguwanni da dama a nan garin da muke da zan ba na so in kira sunan anguwan kada su ga kamar, amma abin zahiri abin da ke faruwa kenan. In suna wasu ɗabi'u sai ki ta mamaki. Yaya su kina kallo na Maryam daina na faɗi, ai ban kira sunan anguwa ba. Ko? So now rashin sanin karatun dan kai baka yi ba, to baka damu ƴaƴanka su yi ba. Ni ina ganin wannan a gurare daban-daban. A makusantana da na nesa da ni da makwabta da gama garin al'umma duk akwai irin wa'annan. Shi yasa zaka ga mutum zai yi ɗinki, zai yi kaza, zai yi kaza, amma almuhim ya ba 'ya'yansa ilimi domin su iya bambanta hagu da dama. To ba zai yi ba. Wanda yake kuma gaskiyar magana ba ƙaramin masifa bane ga rayuwarmu.
Wallahi yanzu idan ka ga abin da yake faruwa a makarantu, ina karantawa a wata makaranta, iyaye mata su ne suka fi zuwa gurin maganar karatun 'ya'yansu.
To ai generally kaman wani abu ne na duniya. Idan kika kalli duniya, ki je makarantu yanzu na private, ki tsaya malama, kaman kin je research kenan. Sai ki kalla su waye suka fi kawo 'ya'ya makaranta, za ki ga mata ne.
Mata ne.
Duk duniya ne nake ga miki, ba wai Najeriya ba, a'a, globally nake miki magana. In aka ce ana neman iyaye, mostly zaki ga uba yana can zai ce da Allah ki ci, Kin gani, kai ko da ma a gida yake, zaki ji ya ce ke ki tafi.
Gaskiya ne.
To sai ki bi ta mamaki kaman shi wannan ɗabi'ar haka Allah ya kaddara mata su suke da ɗawainiyar yara a makaranta.
Wallahi da ma a ce an basu ne da ɗawainiya, in taro ya tashi su je, idan za a biya kuɗin makarantar a ba su je su biya. To a'a, hatta kuɗin makarantar da ka
Yawanci matan suke biya.
Gaskiya daga jikin su yake fita.
Gaskiya. Domin za ka ga mace ita za ta dinga, "Malam, yaran nan fa an koro su a makaranta, na ga alamun kai baka damu ba." Akwai wata mata tana zuwa nan lokaci lokaci, duk da na kwana biyu zai kai wata 4 ban ma ganta ba, ban san ko lafiya ba. In ta zo tana bani labarin halin da take ciki, takan ce babansu abin shi yana bata mamaki. Zai ga irin gidan kishin sauri kuke cewa ko?
Kishin sauri.
Yawa, da shi da ƙanin shi ne suke gidan. To amma gashi ita za ta ga 'ya'yan ƙanin sun tafi makaranta, amma shi ko a jikinsa. In ta yi mishi magana sai ce ni fa ban da shi ne, kuma babu wani alaman damuwa a fuskarsa. Haka ita za ta yi faɗi tashi Ta sayar da wannan kai sana'a da ƙarfin tsiya ta iya sana'a.
Haka yake. Allah sarki.
Wallahi ba don kuma saboda yaran.
Gaskiya ne. Akwai yaron da ya ce ma shi ma yana ta zuwa makaranta, za su yi sauka haka, sai ake ɗan tattauna da shi, har yanzu baka biya kuɗin shahada ba. Sai yake ce ai ban gama haɗawa ba ne. Aka ce ba a gane ban gama haɗawa ba, ina babanka ya rasu ne? Ya ce a'a, yana nan. Aka ce to yaya? Ya ce ai dan ta shine ba zan yi saukan nan ba.
Allahu akbar. Kuma da gaske ne ya faɗa, da gaske ne, wallahi da gaske ne. Mun je wani taro na yara da za su yi sauka a makarantar Jarumi. Aka ce duka iyaye su zo, kuma wato tsarin da ya burge ni. Littafi ne aka ba yaran su kai ma iyayensu a gida. Kowane uba in ya tashi zuwa makarantar ya zo da wani littafin, in ba haka ba yaron shi ba zai sauka ba. Kin gani? So now ni kaina ya kamata in yi tafiya, amma wallahi haka saboda muhimmanci abin nan na soke tafiyar da zan yi, na tafi. Ina zuwa aka karɓa a gate, aka yi sani, sannan na shiga na zauna. To a wajen taron, abin da zai baki mamaki shine an ba da sanarwa tun wata 6 kafin sauka. Yanzu Disamban nan za a yi saukan. A cikin kashi 10, kashi 2 ne kaɗai suka biya ma 'ya'yansu kuɗin sauka.
Haka abin
Amma in ɓangaren ɗaya ɓangare ne na boko, ko sati yaro ba zai yi ba. Za ga yadda uba zai fafutukan neman kuɗi, duk da ba muna maganan biyan kuɗin ne gaba ɗaya, amma to za ki ga yadda uban zai fafutuka duk inda kuɗi ki zai abun nan.
Kuma sun fi fifita ɓangaren boko fiye da ɓangaren islamiyya.
Ka gani? Dan ni kana irin na tashi na yi magana akan wannan fifiko da ake nuna, na ce saboda kila shi makarantar addini gaibu ne, boko kuma zahiri ne.
Eh, ana ganin shi za a samu sakamakon shi can a duniya ko?
Eh, na boko ba.
Boko, kuma
shi wancan kuma gaibu ne. Na ce to amma in kuna karanta Qur'ani, amma an ce wanda ya imani da gaibu.
Gaskiya kuma duk da haka ma, gaskiya duk da haka a yanzu din ma, mu da yanzu kamar a makarantar mu, wanda ya zai karantar wannan certificate ɗin da ka kawo da na boko, idan diploma ta boko kake da shi, wanda yana diploma ta islamiyya, gaba ɗaya haka za a haɗa kuɗin ku daidai ne, babu bambanci.
Ka
Idan digiri wannan yake da shi, haka ne.
Shine magana.
Duka haka ake daidaita. To kun ga har tun ma a duniya ga lada ga la'ada.
Ya kamata Ya kamata dai maza mu dage, mu cije, mu murje, mu riƙa biya ma 'ya'yanmu kuɗin makaranta, ko ana ha maza ana ha mata, domin wajibi ne akan mu. Allah bai ɗauke mana ilimin 'ya'yanmu ba, Allah bai ɗauke mana tarbiyyar 'ya'yanmu ba. Littafin talaka da littafin mai kuɗi na tarbiyya duka ɗaya ne, babu bambanci. Kuma Allah na nan, gobe zai tambaye ka, zaka ce ya Allah, ai kai ne talaka. A'a, Allah ba kai saboda wallahi Allah ba ruwan shi da wannan.
Gaskiya tsakani da Allah, iyaye mata suna shiga wani hali sosai akan kuɗin makarantar ƴaƴayensu. Gaskiya iyaye maza ku taimaka, ku taimaka wa ƴaƴanku, sannan ma mata ku taimaka mana domin kada mu dinga shiga wani hali saboda ƴaƴa. Kun san yadda iyaye mata suke da son ƴaƴa.
Gaskiya ne. Fata Allah shi taimake mu.
Ya mun nan son annabi.
Madalla.
To duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri, a madadin Sai ni Mariya Alhassan Adam da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu tara a shiri na gaba.
Salisu Umar Salinga.